Idan ya idar daga tarbiyya, talbiya, ma'ana labbaika Allahumma labbaika, in ya idar daga talbiya a haji ko a umra, to yana roƙon Allah yarda Allah, yana roƙon Allah Allah ya bashi aljanna, sannan kuma yana neman tsarin Allah daga, wato yana neman tsarin Allah da rahamarsa daga azabar wuta. Wannan hadisin Imam Shafi'i ne ya ruwaito shi, amma da isnadi wanda yake yana da rauni. Na yi bayani daidai gwargwado me hikimar Ibn Hajar yake kawo hadisai da ifi, kuma ina yawan bayani a wannan zama namu cewar ba wai da hadisi ne da ifi ba za a aiki da shi ba, kamar yadda kuma ba duk hadisi ne sahihi wa dole ko ina an yi aiki da shi ba. Duk da ina yawan faɗan hikima wannan saboda yanzu muna zamanin cewar kamar ana baje kolin a ko kuma wasu na ganin a duk abin da za a kana addini sai an ce ina hadisi, ina hadisi, ko kuma wani abin da bayan Allah za su kawo ana yi sai ga an ce ai hadisi ne ba ibi, saboda haka ba za a yi ba. A ba duk hadisi ne ba za a yi aiki da shi ba. Wannan kaga hadisi ne gaba da faɗa a islamin sa da rauni, kuma aikin malamai na kan haka. Din da aka yi talbiya mahalli ne na amsa addu'a, din da aka yi talbiya ta umra ko ta haji mahalli ne amsa addu'a, saboda haka ba laifi za a iya tsayawa a yi addu'a. Hadisi na biyu da muka yi shine hadisin Jabiru, Allah ya kare da a gare shi, ya faɗa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce ni na soke taguwa ta taguwanni na a nan Amina inda ya soke, ya ce amma dukkan Mina ko ina ma wajen masoka ne, kowa ya soke taguwarsa a inda ya kafa hemarsa. Amma manzala inda ma'ala a nan, wato manzala ya faɗo wannan ne saboda sauwaƙewa al'umma. Idan da an ce a sai inda annabi ya soke taguwarsa za a soke, ai da har sai rana ta faɗi, wata rana ta fito ta faɗi ma ba a gama sokewa ba, kuma sannan da an mutu da yawa. To amma a duk inda ka soke taguwar ka tayi. Yace manzala kuma ya ce na tsaya a nan a Arfa, amma duk Arfa wajen tsayawa ne. Shi sa inda manzala ya je tsaya ba lallai sai ka je wajen ba, inda duk ka tsaya, inda ka shiga cikin wato kewayen Arfa to tsayuwa ka tayi. Eh, manzala ya ce na tsaya a nan, manzala kuma ya ce a nan na zauna a Muzdalifa, a nan na haɗa magariba da isha, amma Muzdalifa ko ina wajen zama ne. Saboda haka manzala ya wasa abin, saboda haka ba za a zo a takure ba. Kuma da malamai ma wanda suka ciro addini wajen sahabban manzo Allah duka ba wanda ya zo takure ya ce sai inda annabi yayi in kai a nan sannan yayi, a duk inda kai yayi. Allah kuma ya maka muwafaka ka je kai a inda manzo Allah ya wannan, kuma ka fi samun falala, ka fi samun kuma samun abin nan, ka samu ka dace da sunnan manzo Allah. Ina jin wayannan hadisan muka yi ko za mu tashi kan hadisin sayyidatina Aisha. An Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma ja'a makkata dakhala min a'laha wa kharaja min asfaliha, muttafaqun alaihi. An kabo daga sayyidatina Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, ta ce annan nabiya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamma ja'a makkata, yayin da ya zo Makka zai shiga, na'am na'am, ya ce dakhala min a'laha, ya shiga daga wajen tudu a Maka, inda ya shigo daga tudunta, inda zai shiga tudu ne inda ake hawa a shiga Maka, shine waje inda ake ce masa Kuda'u. Daga wajen Kuda'a ya shiga, a nan ne tudun Maka. Wa kharaja min asfaliha, kuma da zai fita sai ya shiga daga wajen gangare daga Maka. Manzo Allah, ma'ana abin da gundarin hadisin yake nuna mana, manzo Allah ya shigo Maka ta inda ya shigo ba ta nan ya fita ba, ya shigo ta wani waje daban da zai fita kuma ta wani waje daban ya fita, wanda hadisin gaba zai nuna mana ta inda annabin ya fita, kuma hadisin gaba ma zai nuna mana kafin manzo Allah ya shigo Makan ya tsaya a wani waje har ya kwana, har akwai abin da ya za mu ji hadisin gaba. Shi da hadisin nan sai Ibn Hajar Asqalani ya kawo mana cewa ya nuna maka idan zaka shiga Maka a umra ko aikin haji, idan zai yiwu, in zai yiwu ana so ka shiga ta wani waje ka fita ta wani waje, kar ka shigo ta inda ka shiga ka fita ta nan. A manzo Allah ta inda ya shiga daban, ta inda ya fita daban. Malamai suka ce me hikimar haka? Suka ce hikima kamar a fita sallar idi ne. Ai manzo Allah inda ya fita zai tafi sallar idi ba ta nan yake dawowa ba. Yace saboda malamai sun faɗi hikima guda biyu, suka ce cewar saboda mala'ikun da suke tsaye suna rubuta duk wanda suke tafiya, kamar yanzu wanda suke tsaye a Maka suna rubuta duk wanda ya shigo Maka, ba su ne suke tsaye a waccan hanyar ba. To mala'ikun da suke tsaye a nan su yi ma shaidar ka shigo, mala'ikun da suke tsaye a can su yi ma shaidar ka fita. Shi wannan duk wani girmama ne daga Allah. Eh, ko kuma a sallar idi ne, tunda ana so mutum zai tafi idi ya dinga raba sadaka. In ka raba miskinai na wannan hanyar sadaka, to in ka zo fitowa kuma wancan miskinan su ma su samu, saboda ba lallai kai da ka raba sadakar nan kowa ma ya raba ba, ba kowa ne mawadaci ba, inda wayannan suka samu su ma wayannan su samu. To hikimomi dai suna da yawa, amma da shi gundarin abin da Ibn Hajar yake so ya nuna mana a nan, inda aka shiga Maka ba ta nan ake so a fita ba in ya yiwu, ba wai sharaɗi ba ne. A hakan kai ka Allah ya sa ka dace kai haka, to ka dace da sunnan manzo Allah. Kuma yanzu kusan hakan ma yake faruwa, saboda galibi wanda suke tafiya a galabi yanzu ana tafiya ne a ce Madina ziyara sannan a shigo Maka. To kaga in ka shigo Maka ta hanyar Madina, insha Allah in dai ba Madina za ka koma ba ta hanyar za ka fita ba, za ka yi Jidda ne kuma za ka fita ta hanyar daban. Kaga an hasalar da wannan falalar zai. Eh, An Ibn Umara radiyallahu anhuma annahu la yaqdumu makkata illa bata bi ziduwan hatta yusbiha wa yagtasila wa yazkuru zalika an nabi sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alaihi. An kaba daga sayyidina Abdullahi bin Umar, Allah ya kare da a gare shi. Abdullahi dan Umar yana daga manyan sahabban manzo Allah, babban dan sayyidina Umaru, kuma mai tsananin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun sha tarjumar sa anan, wanda in ya ga annabi yayi abu ko bai san dalilin yi ba, in ya zo wannan sai shi ma yayi wannan abun. Wanda in ya tafi zai tafi aikin haji ko umra, an ce har inda manzo Allah ya tsaya ya alula ko ya je kama ruwa, Abdullahi bin Umar in ya zo wajen sai ya kama, sai ya je ya ko da ba shi da buƙatar kama ruwa, sai ya je wajen ya tsuguna ya tashi saboda ya ga manzo Allah yayi. An taɓa cewa ma ya fito yana tafiya tare da jama'arsa da bayinsa da sauran wanda suke tare da shi, sai ga ya je ya sauka daga kan taguwarsa, ya je ya kewa wata bishiya ya jingina a jikinta kawai, ya dawo ya hau taguwa suka tafi. Suka ce, ya Abdullahi bin Umar, menene kuma wani abin da ka yi? Ce wallahi ban san me ba, na ga annabi yayi ne kawai, abin da duk annabi yayi sai na yi shi, saboda tsananin koyi da manzo Allah. To shi Abdullahi bin Umar annahu cewar shi la yaqdumu makkata, baya gabatowa Makka in zai shiga Makka, illa bata bi ziduwan, sai ya tsaya a wani waje da ake ce masa ziduwan, wanda zaka biyo ne ta hanyar da zaka shigo kuma Kuda'a, inda annabi yake shiga Kuda'a din, to ta nan sai ya biyo ta nan ya kwana a nan wajen, ya wayi gari, hatta yusbiha, sai ya wayi gari, wa yagtasila, ya wanka kuma a wurin, sannan ya zo shiga Maka. Wa yazkuru zalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗan cewar ya ga annabi yayi haka ne, shi sa shi ma yake haka. Ashe yana daga sunna in zaka to ka to aikin haji ko umra, ka zo zaka shiga Maka, ko da daga Madina kake zaka shiga Maka, to in ka to ta wajen ziduwan a tsaya a kwana a wajen, a yi wanka a shiga Maka. Da can baya, shekarun baya, ina jin ni kaina na taɓa yin aikin haji shekarar da ake tsaya ake wanka a wurin, amma yanzu saboda jama'a da yawa da tsuncin wurin, alamun ma da suka sa a wurin an ɗauke, saboda aka ce an bar alamar mutane za a ma mutu a wurin ne, saboda kowa zai ce sai yayi. Shi sa wani abin da suke ɓoye ma wasu abubuwan za ga akwai hikimar, saboda jama'a a samu a yi aikin lafiya lau. Da ni na aikin haji can far ina jin shekara wajen 25 ko 30 da muka yi, muna an aka zo a shiga makan ana tsaya a wajen aiwanka, duk da dai ba a kwana din, amma ana tsaya har an sassa shawa da yawa kamar yadda ake zuwa a ɗauki harami ɗin nan a yi wanka a wurin. Duk da dai wankan daman za mu ji ina jin a gaba ana faɗan irin wanka tun da ka riga ka sa harami, saboda sunna ne manzo Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam. To shi dai abinda Ibn Hajar Asqalani ke so ya nuna mana a wannan hadisin, ga Abdullahi dan Umar in zai shiga Maka yana tsaya a ziduwan yana kwana kuma ya wanka sannan ya shiga, kuma ya ce manzo Allah ne yake yi. Ashe yana daga sunna in zaka shiga Maka kato zaka yi haji ko umra, to ka tsaya a ziduwan ɗin nan, ka tsaya a wajen ka kwana, sannan ka yi wanka kuma sannan ka shiga Maka. Duk da zamu ji irin yadda wankan yake, ko da bamu ji a hadisi ba, na ganin shi ma ya kawo, zamu zo a fiqh suna faɗan irin yanzu da wannan wankan yake, saboda wanka ne wanda zaka yi shi ka riga ka daura haramin ka. Kuma da yadda wannan wankan yake, malamai suke faɗan hikimarsa saboda tattali da ƙara tsaftace jikinka daga shiga zaka shiga ɗakin Allah. Kuma a wancan lokacin da ake wannan ɗin, mutum ne ya to yayi kwana wajen 10 a hanya kafin ya shigo makan, ko kuma yayi kwana wajen 7, 8 ɗin daga Maka. Yanzu kuwa awayoyi ne kawai, ka baro Madina awa 1 2 ne ka zo wajen lafiya lau. Wataƙila ma kana cikin AC, wani ruwan wankan da ka yin a jirgin ƙasa ka to bai ma gama tsanya ba, ka zo nan kuma in ce ƙarin wani kaka, sai ga abin ya matso kusa, sai ka gane kuma hikimar malamai ma da suke nuna cewar dama kuma hakan ne, cewar wannan abubuwan ba wajibi bane, amma dai sunna ne. Manzo Allah yayi, wanda duk yayi za a bashi ladan sunnan manzo Allah, ko da minti 5 ya zo wajen daga can in ya tsaya yi, manzo Allah yayi wannan abin. Shi da Ibn Hajar yana so ya nuna mana ga yadda manzo Allah yayi da zai shiga Maka, yana tsayawa a ziduwan yayi wanka kuma sannan ya shiga Maka. Wanda duk ya samu yayi wannan zai hassalar da yayi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu kana yuqabbilu al-hajar al-aswada wa yasjudu alaihi, rawahu al-Hakim marfu'an wal Baihaqi mawqufan. An Ibn Abbas, an kabar daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, annahu kana yuqabbilu al-hajar al-aswada, ya kasance idan ya shigo Makka yana shigowa da zai fara dawafi yana zuwa ya sumbanci hajar al-aswaji, wa yasjudu alaihi, kuma ya dora goshinsa a kansa. Rawahul Hakim, Hakim ne rawaito wannan hadisin marfu'an, ma'ana ya ɗaga shi har zuwa ga manzala cewa Abdullahi dan Abbas ya ɗaga magana zuwa annabi ne ya faɗa ko annabi ne ya aikata. Wal Baihaqi, Baihaqi ma ya rawaito hadisin mawqufan, amma shi Baihaqi mawqufi ya rawaito hadisi. Na sha gaya mana a makarantar nan tamu ta karatun nan namu cewar duk hadisin da gaji an ce marfu'i to an ɗaga shi zuwa annabi ne ya faɗa. In ka ji an ce mawqufi to sahabi ne ya faɗa. In aka je maqdu'i to tabi'i ne ma ya faɗa.
Eh, an raba guda uku. Duk hadisin da an ce marfu'an, to wannan annabi ne, an daga sahabin, ko da bai faɗi annabi ya faɗa, annabi ne ya faɗa. In aka ce mauqufi, ya tsaya akan sahabin. In aka ce maqdu'i, ya tsaya akan tabi'i. Duk da akwai wasu hadisan ko da sahabi bai ce a wajen annabi ya ciro ba, an san akwai abin da sahabi ba zai gaba gadi ya faɗa da ijtihadinsa ba sai ya ji daga wajen annabi. Yau shi sa akwai abubuwan da kawai hukuncin su ma marfu'i, ko kamar sahabi ya ce a rawaina, mun ruwaito kaza, to an san daga wa zai ruwaito, daga annabi, saboda sahabi shi yake ciro addini daga annabi. Eh, ko kuma umirna, an hore mu mi kaza, to waye zai ma horo? Annabi ne, manzo Allah ne zai hore shi. Shi sa Iraki ke faɗa ko minas qaulus sahabi minas sunnati au ko na manta hadisin kan na sai a hankali. Akwai ba manta kai baitin zai na faɗa cewar in sahabi ya ce minas sunnati ko kuma rawaina ko umirna, to wannan kawai marfu'i ne, hukuncin wannan magana marfu'i ne, manzala ne ya umarce su, ko manzala ne ya suka ruwaito daga gare shi, ko kuma mina sunnati daga wajen manzala, saboda sahabi ba sunnar wanda zai kwaikwaya sai ta annabi. To wannan hadisin Imamu Hakim ya ruwaito shi marfu'an cewa daga annabi Abdullahi dan Abbas ya ga wannan abun. Wannan shi kuma bai haƙi ya ce a mauqufi ne, dan wannan abun zai iya yiwuwa annabi yayi, Abdullahi dan Abbas yayi, zai iya yiwuwa kuma a'a daman sumbanta Hajar Aswad wannan an san sunna ne, wasu hadisan ma sun nuna. Amma wajen yin sujada a kansa din zai iya yiwuwa Abdullahi dan Abbas ne yayi kawai saboda girmama Hajar Aswadin, bai ga annabi yayi ba, shi sa bai haƙi ya rawaito shi mawqufan, ya tsaya akan dan Abbas. Ala kulli halin, ko da Abdullahi dan Abbas din ne yayi, ai Abdullahi dan Abbas wani abubuwa da yawa, Abdullahi dan Abbas yana ɗaya daga cikin wato manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da yana da ƙarancin shekaru, amma addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana kansa. Manzo Allah ya yi mai shaida da cewa khibrul umma, manzo Allah ya ce malamin al'ummata Abdullahi dan Abbas malamin al'umma ne, kuma manzo Allah ya yi masa wata addu'a wadda manzo Allah bai taba addu'a Allah bai karɓa ba. Saboda wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi zai kama ruwa, ya je inda zai kama ruwa ɗin nan ya tsuguna zai kama ruwa, to bai tafi, Abdullahi dan Abbas yana ƙaramin yaro, shekarunsa an ce ba su fi 7 ba, sai ya zo ya raɗa ko salka ta ruwa, sai ya je ajiye a kusa da annabi, sai ya koma ya bar wurin. Manzo Allah ya gama abin da zai yi, ya istinja'i, ya kuma ya dawo, sai ya ce wa ya ɗauki abin ruwa ya je kai mun? Aka ce ai wannan yaron ne Abdullahi Abbas. Manzo Allah ya kira shi, ya ɗora hannunsa a kansa, yace Allahumma faqihu fid din wa allimhu tawila. Allah ka fahimtar da shi addini, ka sanar da shi tawilin Qur'ani. Shi sa galibin fassara Alqur'ani da aka ciro ga sahabban manzo Allah akan Abdullahi dan Abbas, kuma in yazo yayi tawilin wato aya, malamai ba su cika kauce wannan ba, saboda wannan addu'a ta manzo Allah ba zai saba addu'ar annabi, ba za ta faɗi a ƙasa ba. Allah ya amsa, manzo Allah bai taba daga hannu Allah bai amsa masa ba. To saboda haka shi sa Abdullahi dan Abbas shi ya wannan. Kuma alhamdulillah sai zamana an dace yau hadisan namu guda uku, duk wayannan mu da suka rawaito hadisan mu, hadisin mu na farko sayyidatina Aisha, na biyu sayyidina Abdullahi bin Umar, na uku sayyidina Abdullahi dan Abbas. Wayannan duk suna daga cikin sahabban manzo Allah wanda suka yawaita rawaito hadisin manzo Allah. Dan akwai sahabban manzo Allah guda bakwai wanda suka rawaito hadisin manzo Allah sama da 1000. Su bakwai ɗin, to wayannan guda uku duk suna ciki. Sayyidatina Aisha tana ciki, sayyidina Abdullahi dan Umar yana ciki, sayyidina Abdullahi dan Abbas yana ciki. To Abdullahi dan Abbas babban sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yayi wannan, yace manzo ya sumbaci Hajar Aswad kuma ya sujada a kansa. Faqihai suna da wato fahimta akan wannan. Sai ya zamana jumhurin malamai, jumhurin mujtahidai sun tafi cewar za a yi sujada akan Hajar Aswad, za a sumbance shi kamar yadda wannan zahirin hadisin ya faɗa. Imamu Malik shi kuma sai ya ce ya karhanta a zo a sumbaci Hajar Aswad amma ka ɗora goshi a kai. Da yawa za a dinga ganin Abdullahi Imam Malik, za a ga hadisi ko ya inganta ma wani lokacin suka ji Imam Malik shi kuma ya bauɗe wannan. Duba da abubuwa da yawa, ina yawan faɗa a wannan makaranta tamu, da yawa abubuwa za su zo hadisi ya inganta, ka ji mazhaban Imam Malik ba su tafi akan wannan ba. Duba ba shi kaɗai ba, shauran mujahidai ma ana samun haka. Duba da wasu hadisan ne suke kaucewa wani hadisin. Shi kuma Imam Malik yana da wasu abubuwa, yana da maizi tsakanin mushaidai. Shi akwai abubuwan da idan ya zo ya tarar aikin manyan malaman Madina, fuqaha sab'atu na Madina, wanda galibin su sune malaman Imam Malik ko kuma malaman malamansa, ba aikin su baya kan wannan abun. Ko ya ga hadisi ingantacce yakan bar shi ya tafi kan wancan abun, saboda ba wanda ya fi su koyi da manzo Allah. Yana tawilin cewar ta yiwu wannan abur an yi nusuharsa, amma ba a ruwaito nusuha ba, ba a ruwaito nasi abin da aka yi ba, ba a gano ba, ba a bar su kuma wa'annan sun tafi akan wannan. Kuma ba zai yiwu duk mutanen Madina, malaman Madina su tafi akan wani aikin da ya saba aikin manzo Allah ba, ba zai yiwu ba.
To shi sa Imam Malik ya ko kuma wani abin sadda zari'a ne, abu zai zo ya inganta, ya san ya inganta yayi, amma ya ce a kauce masa saboda kar yan baya tafiya ta tafiya a zo a wannan abin a mar mummunar fahimta, a shigo da shi har ya zo ya bata aikin da ake yi gaba ɗaya ma. Na sha ba mu misali akan musamman sitta Shawwal da a wajen mazhaba Imam Malik ya karhanta shi, tare da ga hadisi manzo Allah ya faɗi falalar sitta Shawwal. Saboda a zamanin da Imam Malik ya faɗi wannan, ya ga a lokacin wasu mutane daman kuma ba a yi malamin da Allah da hukuncinsa ya sa baƙi suke zuwa karɓa addini a wurinsa ba taɓa irin Imam Malik ba. To wasu za su zo idan ba su tambaya ba suka ga aiki ana yi kawai ba su tambaya ba, za su tafi da wata fahimta cewar abin nan su fahimce shi a baibai. Saboda a wannan lokacin ya ga an fara haɗe sita Shawwal da Ramadan, ana yin idi yau gobe za a tayi duk da sita Shawwal. Wani ya zo sabon karɓa addini zai zaci Ramadan ɗin guda 36 ne, amma aka yi 30 ana tsaya huta kwana ɗaya ɗora shida. To ko duk sanda ka zo nafila za ka yi ka mai da ita da niyyar farilla ta ɓaci gaba ɗaya, sai ka ɓata waccan farilla ta kama. To duba da irin wa'annan abubuwan shi sa Imam Malik yake kauce irin wa'annan abubuwan. Malamai kuma ana bayani, ba wai kauce hadisin manzo Allah ba ne, ba kaucewa aikin annabi ba ne. Waye ce zai wa Imam Malik wannan mummunan zaton? A sai dai jahili. Amma Imam Malik waye fi shi koyi da annabi? Kuma kowanne a cikin mushaidan nan ƙoƙarin sa ya zai samo wa al'umma annabi mafita mai kyau, yadda zai samo wa al'umma mafita, kuma yadda zai kuɓuta a wajen Ubangiji. Saboda duk abin da ya kawo na fahimtarsa ya san za a tafi a kai, kuma ya san zai je gaban Allah ya tambaye shi. Wani abin ma za ka ga wani babba wanda yake ana koyi da shi zai ƙi yin abin tare da cewar ya inganta, duba da idan ya ƙi yin abin nan saboda ya san shi ana koyi da shi don ya ceci na bayansa. Yanzu wata ran wani abu ya taba afkuwa, sai na Umaru sun yi tafiya da sauran sahabban manzo Allah, sai ya zamana sai na Abubakar ne ma, a sai na Umar ne, sai ya zamana najasa ta diga akan rigar sai na Umaru, sai ya ce a nemo ruwa zai goge, zai diga a wurin, yana ta gogiya. Sai Abdullahi bin Amr sai ce, haba Amirul Mu'minin, ka tsaya kana ta harkan ka dare, canja riga mana kawai kai sallah in so a wanke ta gaba ɗaya. Sai dariya, yace yanzu da na canja riga abin ya zama sunna. Saboda me? Sai na Umar ya san matsayinsa addini, ya san shi ba kaba kowa ba ne. Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin min ba'di. Yace da na cire rigar shi kenan, da wani fitsari ya diga a rigarsa sai ya canza ta gaba ɗaya, saboda Umar yayi ya zama hujja addini. To kaga shi ya san wannan, bari da mun sun shugabanni. To irin wa'annan ne za ga mushahidi in mutum bai je wajen malamai ya tambaye su ba, ko ya gani a rubuce kawai, kamar yadda yanzu duba ne, duba karatu ne a littafi. Ba yanzu ma amma ma lalacewa mata wuce wannan, a kwamfuta kawai mutum zai danna farar ta bashi shikenan, wai shi ma mai fatawa ne. Saboda bala wallahi babban hadari da muke kai kenan, wanda mutum baya tsoron Allah, baya kuma tsoron yadda zai garbi da Allah ya bashi bayani. Bai je ya tambaya ba, ya tambayi malamai sun mafaki, sai ga ji mutum a rediyo yana ƙaryata abin tushen addini ne, tushen addini da nassin Alƙur'ani ko da nassin hadisin manzo Allah. Kuma ba wani abu ne cuce shi, kawai rashin zuwa wajen malamai. Kawai ya iya larabci shikenan zai buɗe littafi ya zagi wanda yake so, ya faɗi abin da yake so, saboda lokaci ne daman annabi ya faɗe shi. Allah kiyaye imanin mu, Allah ya kare mu alfarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam. Dama hadisi uku muke yi, zan maimaita hadisi. An Aisha radiyallahu anha, an kabo da sayyidatina Aisha Allah kare da gare ta, annan nabi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ma ja'a makkata, yayin da ya zo Makka, da khala min a'laha, ya shiga ta wajen wato tudun Makka ne, wa kharaja min asfaliha, da zai fita kuma ya fita daga wajen gangare. Muttafaqun alaihi. An Ibn Umar, an kaba daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kare da a gare su, annahu cewar Abdullahi dan Umar la yaqdumu makkata, baya wato gabatowa zai shiga Makka, illa bata bizi duwan, sai ya tsaya a waje da ake ce masa ziduwan ya kwana, hatta yusbiha, ya wayi gari, wa yagtasila, ya wanka, wa yazkur zalika a nan nabi, kuma yana faɗan cewar wannan daga annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi. An ibn Abbas, an kaba daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare su, annahu cewa shi kana yuqabbilu al-hajar al-aswada, ya kasance yana sumbantar hajar al-aswadi, wa yasjudu alaihi, kuma ya dora goshinsa a kai. Rawahul Hakim marfu'an, Hakim ya rawaito wannan hadisin ya daga shi cewar annabi ya ga yayi haka ko kuma ya karɓa ne daga annabi. Wa rawahul wal Baihaqi, shi kuma Baihaqi ya rawaito shi mawqufan, amma hadisin ya ce ya tsaya akan dan Abbas ne, Abdullahi dan Abbas ne, amma bai cira daga wajen annabi ba, wallahu a'lam. Alhamdulillah. Amin. Na'am. Wa yasjudu alaihi, yana dora goshin.